Bayan addu'ar buɗe taro daga bakin Barista Nura Isiyaku Yaro, muna miƙa farin cikin godiyarmu da kuka samu damar ikon zuwa wannan taro namu mai muhimmanci mai albarka, inda muke bayar da lambar yabo ga haziƙin lauyan da ya fi kowanne hazaƙa a wannan shekara yanzu, wanda lokaci guda ya shekara a wannan shekara. Wannan ba kowa ba ne illa Barista Mahmud Muhammad Bashar.
Iza wutar murhu ya je ya kwanta. Wasan maza.
Barista Mahmud Bashar, me za ka faɗa game da wannan lambar yabo da ka samu?
Hakikanin gaskiya, wannan lamba yabo da na samu ba ƙaramin abu ne a tare da ni. Abu ne wanda na ɗaya ina hankoran Allah ya nuna mana da zan samu. Ina godiya gare ku gaba ɗaya da kuka ba da haɗin kai wajen ganin cewa na samu wannan. Sannan kuma wani abu da zan ƙara a kai shine, kamar yadda Bature yake faɗa, behind every successful man there is a woman. Wato saboda duk mutumin da yake sana'a kowace iri ce, idan har babu kwanciyar hankali a tattare da gidansa, to ba zai samu kaiwa ga gaci kamar yadda yake buƙata ba. Amma alhamdulillah, iyalina Halima ta kasance tana bani goyon baya a koyaushe. Saboda haka wannan kyautar ba ta kowa bace illa ta iyalina.
Kulelan kun ji masu yi musu mata na da girma kullum suna ta fama.
From me to you with love.
Wasan maza mata sai ku zo ku kalla wasan maza 'yan mata ku zo. Sulhu aure inda daɗi akwai rufin asiri. Wasan maza idan saki ya zo kar a yi musu, domin akwai nadama da za ta kama sawu. Kulelan kulelan ku kun ji masu yi musu. Mata na da girma kullum suna ta fama. Wasan maza mata sai ku zo ku kalla wasan maza 'yan mata ku zo.
Hajiya, ke ne da safe ne?
Ni ce Sani a ofis.
Lafiya lau.
Yallaɓai yana ciki?
Eh, yana ciki.
Na gode. Sannu da zuwa.
Je Da kake motsa?
No, ba sai ka raka ni ba. Ai kai baƙuwa. Ya kamata ka saurare ta ko?
Shikenan, take care of yourself.
Sai an jima.
Ka aure ta sai ku dinga sulhu. Aure inda daɗi akwai rufin asiri. Wasan maza idan saki ya zo kar a yi musu. Domin akwai nadama da za ta.
Mahmud, saboda wannan mata kake min wulakanci, ka ƙi kwana a gida sama da wata ɗaya. Kake wulaƙanta ni kamar wata jimammiyar fata.
Ba abinci kika kawo mun ba, kin zo ki samu ido.
Ai ka san ba na son maka ido, amma ka san abin da kai bai dace ba.
Wannan magana gida ce, sai ki bari idan na dawo gida ma yi ta. Yanzu a office ina nake, wajen aiki ne, ba na son distraction.
Korata kake yi?
Ki gaya wa masinja cewa wannan abincin da ake ba karnuka an kawo, ya zo ya ɗauka.
Kulelan kulelan ku kun ji masu yi musu. Mata na da girma kullum suna ta fama. Wasan maza mata sai ku zo ku kalla wasan maza.
Wai baka izini ka shiga cikin gidana? Ko ɓarawo ne kai?
A'a, ba ɓarawo ba ne ni. Umarni aka bani zo in kwashe kayan nan gaba ɗaya.
Amma kana shan barasa ko? In ba haka ba waye zai baka izinin shigowa gidan matan aure ba tare da izini ba?
Barista Mahmud Muhammad Bashir ne ya ce na zo na kwashe kayan gidan nan kaf.
Barista kuma?
Aure inda daɗi akwai rufin asiri.
Ai ba iya gyaran falo ba kaɗai Hajiya. Hatta da suturar ki Alhaji ya riga ya canza miki gaba ɗaya.
Hatta da sutura? An canza min sabuwa?
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Tana ina?
Tana sama.
Me muke jira? Tashi mu je mu gani.
Amma gaskiya Hajiya Alhaji ya yi ƙoƙari sosai. Ina ma a ce ni ma na samu mijin da zai mun goma ta arziki kamar haka.
Kin ga wata riga. Sai ya dawo daga ofis zan saka mishi ita.
Amma da ya ji daɗi sosai.
Mishi. Yanzu ki san me zaki yi?
A'a.
Ki je ki ga min baƙin nan su tafi.
To amma Oga ya ce kar a sallame su har sai ya dawo.
Okay. To sai su jira har sai ya dawo, amma fa ki sani ɗora abinci da su.
Shi ma kafin ya fita ya sanar da ni haka.
To, saura ke. Tunda yanzu a ga ya min sababbin kaya, ke kuma sai a baki kwance ko?
Kai, amma na ji daɗi sosai Hajiya. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, ba komai.
Ta, bari in ji.
Okay.
Wasan maza wa zai so ya je ya kalla, wa zai iza wutar murhu ya je ya kwanta. Wasan maza mata sai ku zo ku kalla wasan maza.
Ah, you are highly welcome, mijina.
Dakata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace ce wannan?
Aure ne.
Aure kuma?
Kwarai. Kuma a gidan da nake so ta zauna.
Bai shafe ni ba. Kana da right ɗin zaka auro huɗu, ai ba a kana za ta zauna ba ko?
Ba kanki za ta zauna ba. Ke ma kuma ba na jin akan ta za ki zauna. Amma zai fi kyau idan kika tafi gidanku dan a can za ki zauna.
Saboda me?
Saboda na sake ki saki da ki tafi gidanku.
Ka sake ni.
Kwarai.
Ka sake ni baka ce.
Kwarai.
Me ne maka?
Yanzu duk ba lokacin tambaya ba ne. Na gaya miki na sake ki, ki tafi gidanku. Dama da zaki zo gidan nan, biki zo da komai ba. Yan kayanki da ya rage da sauransu na sa an tattara suna waje. Saboda ki fita ki tafi.
Kaga, baby, wallahi kunne na ba zai iya sauraron irin wa'annan maganganun ba. Na gaji da jin su. Zan shiga cikin kun gama ka same ni a sama.
Sweetheart, ki kwanta da hankalinki. Ina so a yi komai a gabanki. Kin ji ko?
Amma ba kai ma adalci ba. Ka tozarta ni, ka ci mutunci na. Me nake maka wanda baka so saboda kai aure zaka ce in tafi gidanmu? Ka yi haƙuri ka duba ni na zauna a ɗakina.
Duk ba lokacin wannan bayanin ba ne yanzu. Abin da nake so shine ki fita ki tafi gidanku. Ba za ki fita ba? Bari nuna miki daki. Bismillah.
Ba inda zan je.
Ki fita na ce!
Eh.
Za ki fita ko?
Halin maza abin akwai tsoro na shigo tarkon mijina ya sane ni shi baya sona Allah ka shiryar da mai gidana. Rayuwar duniya abin tsoro kun ji mata in uwana. In za ku so mutum ku so shi a hankali kun ji batuna. Gani yau na shiga tarko na rasa yanda zan da kaina. Ya kore na har da sakina wai shin ya zan yi da mai gidana. Kukan kurciya jawabi ne mai hankali ke ganewa. Na so ka so da gaskiya gashi yau ka yi butulcewa. Ya Ubangiji share hawaye na lamarin mu kai dubawa. Roƙo nake ya sarki na ka ganar da mai gidana. Yanzu Allah ya ɗaukake ka mai da hankali mai gidana. Komai in za ka yi kai don Allah, ka ji mai gidana.
Share hawaye na rabbi Allah Ubangiji na. Salati rabbana ka ƙara ga shugaban mu ɗan Amina. Da alihi har da sahabbai ka masu san ka annabi na.
Wasan maza, wa zai so ya je ya kalla, wa zai iza wutar murhu ya je ya kwanta. Wasan maza, mata sai ku zo ku kalla, wasan maza, 'yan mata ku zo ku koya. Wasan maza, 'yan mata zai burge har sai girgiza. Kala-kala ce wasannin auren maza, kan buna kan mai tsautsayi wasan maza, a aure auren aure. Wasan maza, wasan maza, wasan maza, wasan maza, a aure auren aure. Wasan maza nuni da na ga ya zo a tarihi. Auren jari ko kaɗan baya tasiri. Dan a guje shari baki zai furcin kairi. Matar kirki ba ta kashin aya ga mai sirri. Aje ɗori in an san karaya tun fari. Masomin dawa tushiya in har ta ɗore. Gumbar dutse sai maza in ba sun sare ba. Wasa jari, wasan maza akwai tsari in yayi. Wasan maza, wasan maza, wasan maza, wasan maza, aure auren aure.
Nan ne gidan naku?
To ni abin da ke mamaki, yanzu shi wannan yaron abin da zai mana kenan?
Ai ka san namiji ba ɗan goyo ba ne, namiji ɗan kunama ne. Ka duba dai kaga duk irin abin da aka yi masa, abin da zai saka mana da shi kenan. Oh, ni binta.
To shi kenan. Ni zan je in same shi, sai na bi kadin maganar nan na yi tukunan medin da sai mana haka.
Yo, wani irin zuwa za ka yi? Ai bayan aikin gama ya riga ya gama, tun yaushe ya riga ya ɗirka mata saki.
Yanzu arziki hauka ne?
To.
Arziki hauka ne saboda kawai na ganin yayi arziki ya dan wani samu shikenan mu sai ya mana haka muna iyayensa.
Ai.
Zan je in same shi.
A'a. Ba kai kamata ka fara zuwa ka same shi ba. Ni ya kamata in je in same shi. In ji dalilin da yasa ya aiwatar da wannan abin da ya yi.
Lalle Mamudu wato ya ci kamar mutunci. Hiye?
Ƙwarai kuwa.
Yau dai na samu 'yancin kaina. An ajiye na inda ya fi dacewa da ni. Shikenan mun daina boye-boye sai ka ce munafukai ko?
Ai dama na gaya miki cewa lokaci ne, idan lokacin ya zo za mu wanzu kamar ba mu taɓa yin soyayya a ɓoye ba.
Na yadda tun daga lokacin ya zo. Amma ka san menene?
Sai kin faɗa.
Ba zan faɗa ba sai ka kashe wutan ɗakin nan.
Bari in kashe.
E fatana alkhairi ga masoyana,
Waye kuma yake kiran ka cikin daren nan?
Mugu ne.
Mugu. Me za ka masa to?
Ni ma ban sani.
Kaga ka ijiye wayan kawai ka ƙyale shi.
A'a, kin san mutumin nan da matsala, bari dai in ansa miki. Hello? Kana son gani da daren nan? Me ya faru? To a ina za mu haɗu? Shikenan, ga nan zuwa.
Ba gane sai ka je ba. Ina za ka je da daddaren nan haka?
Ya ce wai yana son ganin cikin gaggawa, bari je in gan shi ko?
Baby, dare fa yayi fa.
Ki haƙuri, zan je in gan shi ne.
Aure inda daɗi akwai Asiri. Wasan maza idan saki ya zo kar a yi musu, domin akwai nadama da za ta kama sawu. Kulelan kulelan ku kun ji masu yi musu, mata na da girma.
To,
To ni zan fita.
To gaskiya Alhaji, ba na fa jin Halima za ta koma gidan nan.
Wani abu kika gani?
Ni gani ne kawai gara a ƙyale ta kawai ta ci gaba da iddar ta, shi yafi sauƙi.
Gaskiya ne. To lalle kuwa in dai haka ne, babu shakka raina ya fara sosuwa. Zan je in same shi. In na same shi kuma yi min wata magana banza, sai na tattaka shi. Ai ma ubansa ne.
A'a.
In shi ya manta, Allah sai tuna masa. Ba nan ya girma ba?
To ai baka sani ba. Idan ka fara, duniya ce za ta zage mu. Sai a ce dan an saka mana ya mun zo muna faɗa. Har ana tashin hankali. An zo ana tashi tashin hankali. Dan Allah ka kai masa komai, ka ƙyale shi kawai. Ka ƙyale shi ya je can ya karata.
To amma in haka ne, kin ga abin da yake faɗa zai tabbata kenan.
A to.
Haka ne mana, yaron da kulli shi kirarinsa, kulli kirarinsa shikenan, wai ita ba ta da wani gata sai Allah.
Gatan kowa Allah, Allah ne gatanta, Allah kuma ya zaba mata mafi alheri. Amma yanzu idan aka kuskura aka yi wata magana, magana ce za ta zo kuma ta wuce ma abin da muke tunani. A ƙyale ta, Allah ya zaba mata mafi alheri.
Amin. Yawwa, shikenan. Ni zan fita sai na dawo.
To a da lafiya. Allah ya ba da sa'a. Ina dalili a sai a sa ma bakin duniya.
A yau ne 26 ga watan Satumban shekara ta 2016, wanda ya yi daidai da 3 ga watan Rajab na sabuwar shekarar Musulunci. Wannan kotu mai albarka za ta saurari ƙara wanda iyalan Mudi Muhammad, wanda take ikirarin cewa Ɗanladi, wanda aka fi sani da Mugu, ya kashe ɗansu a ranar 7 ga watan Mayun shekara ta 2016.
Wanda ya yi ƙara da wanda aka yi ƙara, idan sun zo da lauyoyinsu, su bayyana a gaban kotu.
Ya mai shari'a, sunana Barista Mahmud Muhammad Bashar. A wannan shekarar na samu lambar yabo ta SAN saboda ƙwarewa ta wajen aikina. Kuma ni ne lauyan da yake kare wanda ake tuhuma da laifi. Na gode, ya mai shari'a.
Ya mai shari'a, sunana Barista Munzali Aminu, ni ne lauyan gwamnati. Ina tare da mai taimaka min, Barista Safiya Ibrahim. Ni ne wanda zan kare waɗanda suke ƙara a wannan shari'a. Na gode.
A kotu tana buƙatar hujjojinku.
Ya mai shari'a, ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta bani dama in yi wasu tambayoyi ga wanda ake tuhuma da wannan laifi, wato Ɗanladi Mugu.
Kotu ta baka dama. Ina Ɗanladi?
Ɗanladi Mugu.
Domin akwai nadama da za ta kama sawu. Kulelan kulelan ku kun ji masu yi musu. Mata na da girma kullum suna ta fama. Wasan maza.
Sannu ko?
Barka ka dai.
Ko za ka iya gabatar da kanka a gaban kotu?
Eh, ni sunana Ɗanladi, wanda aka fi kira da mu.
Eh, asali dai na samo sunan Mugu ne tun ina ɗan ƙanƙani ake kira na. Ni kaina ban san dalilin da isa ake kira na da Mugu ba.
In dai haka ne, yaya kake ji idan mutane sun kira ka da wannan sunan na Mugu? Shin kana hana su ko kuma kana jin daɗi kawai?
A ina ansa mana, tunda dai haka dai tuntuni dai haka ake kira na, lakanin kenan.
Haka ne. Duk mutumin da yake da suna Mugu, wato ake masa wannan kira da suna na Mugu. In haka ne, duk mutum mai suna Mugu yakan kasance mutum ne mai zafin rai da taurin zuciya, wanda aikata kisan kai zamanto abu mafi sauƙi a cikin ayyukansa, wanda idan aka auna ɗabi'unsa da ayyukansa da rayuwarsa yakan kasance ya yi daidai kamar kai kenan.
Jobanwa.
Ina da ja, ya mai shari'a. Wanda yake tambaya yana yin tambayoyi da tsauraran kalmomi, sannan kuma yana ƙoƙari ya tursasa wanda ake tuhuma. Sanadiyar haka amsarsa za ta iya zuwa daidai da abin da wanda ake tuhuma yake buƙata. Ina so ku ta ji hankalin saka haka.
Haka ne. Lauya, a gyara tambayoyi.
Na gode, my lord, za a lura. Malam Mugu, afuwan, afuwan. Malam Ɗanladi, za ka iya kotu bayani ranar 7 ga wata kana ina da misalin ƙarfe 9:30 na dare a wannan ranar?
Eh, aje ina gurin abokina ne.
Ka je gun abokinka?
Eh.
Amma idan har gurin abokinka ka je, me ya kawo ka wannan layin a daidai lokacin da aka aikata wannan kisan kan har ya sa hukumar 'yan sanda suka kama ka?
A'a, ai hanya ce kowa yana bi. Kawai ni ma na kunne kuma na biyo ina tafiya. Kawai 'yan sanda suka yi ramdin. Ina juyawa kawai in juyo, ni na ɗauka wani abokina ne ma zai mun wasa. Kawai na ga lawa kwa sun yi ramdin.
Amma me yasa hukumar 'yan sanda ta kama ka kai kaɗai bayan hanya ce mutane da yawa suna bi a daidai wannan lokaci? Me yasa suka yi maka? Suna shin kana tunanin ko suna zargin za ka iya aikata abin da aka?
Wannan kuma su za ka tambaya, ni ban san mene musu ba.
Point to be noted, ya mai shari'a. Akwai alamar tambaya a maganganunsa. Shi da kansa ya amince kuma ya yarda cewa kamanninsa sun yi kama da mutumin da zai aikata wannan laifin da ake zarginsa da shi. Ya tabbatar kuma ya faɗa a gaban kotu cewa shi karan kansa ya yarda cewa zai iya aikata abin da ake zarginsa domin kamanninsa da tunaninsa da ɗabi'unsa sun yi daidai da mutumin da zai iya aikata wannan abin da ake zarginsa da shi.
In ji ubanwa.
Kwantar da hankalinka, ba ji uban kowa ba, a gaban shari'a. Ina roƙon wannan kotu mai adalci za ta kuma ba da dama domin kiran shaidun da za ta kuma gabatar da cewa zargin da ake wa Malam Ɗanladi Mugu ba zargi ba ne, ya aikata wannan laifi da ake tuhumarsa da shi. Ina roƙon kotu da ta bani dama domin na gabatar da Malam Aminu Sawaba a matsayin shaida ta ta gaba.
Kotu ta baka dama.
Na gode, ya mai shari'a. Muna neman Malam Aminu Sawaba ya bayyana a gaban kotu. Barka ji. Za ka yi gabatarwa da kotu kanka?
Sunana Aminu Sawaba.
Malam Aminu Sawaba, an ce kai ne mutum na farko-farko da ya san me ya faru akan wannan shari'a da muke. Shin me za ka iya cewa kotu a dangane da wannan shari'a da ake da wannan bawan Allah Ɗanladi Mugu akan zargin kisan kai da ake yi masa? Shin me za ka iya ba da shaida a kai?
Hakika zargin da ake masa, shi ya aikata wannan kisan kan da ake zargin sa da shi. Saboda ba zan taɓa mantawa ba, lokacin muna ɗan nesa da shi, muka ga ya zo da wani ƙaton ƙarfe yana ta doka masa a kansa.
Har wannan mutumin da yake dokawa ya mutu. Kamun mu taso mu cin masa har ya kashe shi. Saboda haka amma wannan abu da ya muka yi ta ƙoƙari har muka cimmar muka kama shi, shine muka danƙa shi ga hannun 'yan sanda.
Point to be noted, ya mai shari'a. A gabansa aka yi wannan abu kamar yadda ya gabatar da wannan shaidar. Sai dai kuma a maganarka, Malam Aminu, na ji ka ce kuka, kenan ba kai kaɗai ba ne a gurin. Akwai wasu kenan?
Eh, akwai abokaina da muke zaune tare.
Suna ina?
Ga su nan a cikin ɗan.
Za ka iya nuna kotu su?
Eh, ga su, ga su nan, ga su.
Ina roƙon wannan kotu da kuma bani dama domin gabatar mata da shaida akan wannan shari'a da muke kai.
Kotu ta baka dama.
Na gode. Malam Bashir,
Wasan maza, wa zai so ya je ya kalla, wa zai iza wutar murhu ya je ya kwanta.
bismillah.
Wasan maza, mata sai ku zo ku kalla wasan maza, 'yan mata ku zo ku koya.
Zan so ka gabatarwa da kotu kanka. Ya sunanka?
Sunana Sani Sabo, kuma ni abokin Aminu.
Sani Sabo. Kai abokin shi ne? Kai kuma fa?
Sunana Bashir ɗan Rimi, abokinsa ne.
Bashir Ɗarimi.
Mai Rimi.
Malam Sani Sabo ko? Me ka sani a game da wannan shari'a da ake da kuma zargin da ake wannan bawan Allah a mai suna Ɗanladi Mugu?
Babu shakka duk labarin da abokina ya ba da akan wannan bawan Allah haka yake, dan a gaban mu aka yi.
Duk abin da ya faɗa.
Ya aikata shi yayi wannan kisan.
Malam Bashir, kai kuma me za ka yi ƙarin bayani akan wannan abu?
Hakika abin da ya faɗa gaskiya ne.
Duk abin da ya faɗa malam, duk gaskiya ne duk abin da ya faɗa?
Ƙwarai kuwa, babu ja.
Ina fata kotu ta ji abin da waɗannan suka gabatar mata. Mun gode, za ku iya zuwa ku zauna. Ina fata kotu da abokan aiki na sun ji sun kuma gamsu da shaidun da muka gabatar maka ƙwarara akan cewa zargin da ake wa wannan bawan Allah Ɗanladi Mugu haka ne. Ina fata kotu ta ji ta kuma gamsu kuma za ta yi adalci cikin adalcinta ta yanke hukunci daidai da abin da wannan bawan Allah Ɗanladi Mugu ya aikata akan wannan shari'a da muke. Ya aikata kisan kai, ina fata shi ma za a yi masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Na gode ya mai shari'a.
Barista Mahmud, ko me zaka ce dangane da wannan al'amari?
Ba ni da ta cewa, ya mai shari'a.
Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, ni za ka ha'inta, ni za ka ha'inta, ƙarya ne wallahi, wallahi ƙarya kake yi, wallahi ƙarya kake yi, Allah, kai ka isa ka ha'ince ni.
Kotu ba filin ƙwallo ba ne da mutum zai faɗa abin da ya ga dama a san da ya ga dama. Da haka kowa ya shiga cikin hayyacinsa, kowa ya kama kansa. Kotu ta gamsu da cewa wanda ake zargi, wato Ɗanladi wanda aka fi sani da Mugu, ya aikata wannan laifi da ake zarginsa da shi bisa ga hujjojin da suka gabata a gaban kotu. Da haka kotu za ta yi amfani da dama ta yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata kamar inda ya zo a cikin kundin aikata laifuffuka, wato shafi na 33 a cikin baka, sashe na 1 zuwa na 4, a inda kotu ta yanke masa hukunci na rataya wanda za a rataye shi ranar 1 ga watan 7 idan Allah ya kai mu.
To, ya ga zo?
Aje ɗori in an san karaya tun fari. Masomin dawa tushiya in har ta ɗore. Gumbar dutse sai maza in ba sun sare ba. Wasa jari, wasan maza akwai tsari in yayi. Wasan maza, wasan maza, wasan maza,
Assalamu alaikum.
wasan maza.
Amin wa alaikum salam.
Da Allah ina tambaya.
Ina fa?
Gidan Alhaji Bukar Malaki.
Nan baya zaka zagaya, number 2A. Nan ne gidan.